Shekara 19 kenan a aikin soja a Jamhuriyar Nijar, wanda har ta kai muƙamin kanal. Za ku ji yadda ta yi gwagwarmaya tun daga farko har ta zama soja, wanda za a iya cewa sha'awa ce wadda take da ita ta son ta yi aiki wa ƙasarta. Shin ko yaya mata sojoji ke ji a Najeriya? Kuma ma me yasa mata ba sa son shiga aikin soja ne a Najeriya? Za ku dai ji yadda wannan 'yar gwagwarmaya ta yi gwagwarmaya har ta zama soja a Jamhuriyar Nijar. Idan yau ka fara bibiyar mu a wannan kafa tamu, ka danna mana subscribing ka kuma danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora shirye-shirye za a faɗa maka. Muna da shirarwa na faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa tare da fagen wasanni a waɗansu lokutan. Yanzu bari in bakku da wannan kanal ta soja ta Jamhuriyar Nijar wadda ta yi ma gidan rediyo da talabijin na DW ƙarin bayani dangane da rayuwarta da kuma yadda ta samu kanta a wannan aiki na soja a Jamhuriyar Nijar. A yi kallo da saurare lafiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Da wata 2 zan shekara 19 da nake wanga aiki na soja. Eh, wallahi mu dai gidanmu babu soja tun da ni lokacin ina tun ina ƙarami guda ne, mutum guda ne gidanmu ya zama soja, shi ma ƙaramin soja ne ya zama. Amma abun ya bani shawa. Ya bani shawa don wannan concours za a yi shi 2005, yanzu nan shekara 19 baya da aka yi wannan concours. Na zo na yi concours shawar sa rigar soji, kuma Allah ya sa na samu concours wannan. Da na samu muka tai muka yi formation kin sojawa can Tondibiya, inda duk sojin Niger ya san Tondibiya. Muka tai muka yi wannan formation horo. Da muka ƙare kuma, wannan ina so in bayyana mutane kamar da muke zuwa wajen horo wannan babu bambanci a ce ga mace ga namiji. A ce namiji kai ka yi wanga, ita mace ce sai ta yi, a'a, babu wannan, babu wannan. Don da muka zo muka yi wannan formation muka ƙare, ni aikin inda na aka fara kai ni akwai likita soja babba. Can aka fara kai ni. Daga baya aka kai ni can da inda ake ba soja horo, na tai na zama likita can wurin, ni ce likita soja ta can wurin. Kuma daga can ne aka tura ni mission Cote d'Ivoire lokacin wannan da ake cewa peacekeeping. Rundunar tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Don muka tai can wurin muka yi shekara guda. Da muka komo kuma bayan mun komo wannan an yi ta tura mata bayan. To wanga matsayi mun dai sai mu ce alhamdulillah, amma kun san mace in ta kai wani matsayi, akwai alfahari cikin abu. Ana akwai ban shawa. Tunda gaskiya Niger ƙasa ce wadda ba kasai ba ake sa ɗiya mace lakwal. To mu mun yi sa'a an samu yin lakwal har mun kai wanga matsayi, wallahi muna farin ciki da wannan. Kuma akwai mata da yawa da suka shiga soja saboda sai su ce a sun ga abin da muke shina birge su, ina so in shiga soja tunda na ga waccan soja ta haka ta haka, to wannan ai ma farin ciki ne. Ka san wataran maza ba su fahimta. Mu da muka zo cikin harkar aikin soji ba don mu ce mu yi zozo zozo da maza ba. A'a. Mace da wurinta, namiji da wurinta, mu duka aiki da muke mu sa hannu cikin hannu mu yi aiki tare. Kenan mu ba mun zo don mu ce mu ɗauki wurin maza ba. A'a, ba haka ba. Mun zo don mu zama, mu kama musu, su kama muna mu yi aiki tare. To wata ɗan ƙalubale ka san shi dai ne in kana mace abun da in wani aiki in za ka yi dole sai ka ce a wannan aiki dole sai na shi da kyau. Tunda in ban shi sai a ce to gashi ai mace ce, dama an ce ka a sa mace. Amma dole sai mun gwada wannan aiki da aka ba mu, wannan makamin da aka ba mu muna iya. To sai in ce mun taɓa tsintar kanmu a hanyar daga tunda mun tafi Cote d'Ivoire lokacin ana yaƙi, ko mun tafi Congo. Mun tafi Congo tunda da muka tafi in ka tafi kai soji, ban ce soji bai tsoron mutuwa ba. Amma Bai hana dun ka tai kaga ana tashi hankali kai ka ja da baya. Wallahi da muka tai ba mu sha da baya ba. Tare da mu aka yi duka aiki wannan na wanda ake ce ma peacekeeping, duk tare ba ja da baya. Mu nan ƙasar mu Niger, lalle mu ne mata da za mu na gaba, su ne mu ne na gaba da muka har samu, mu ne masu gala manya mata. Har yanzu ƙasar Niger ba mace general. Muna fata Allah ya gwada muna a ce gashi wata ran mace ta samu wannan matsayi. Muna roƙa Allah ya gwada muna. Wallahi wannan ta zama babbar rana wurin mu. Ba ni ba, kowace ce, in dai mace ce aka sa ta general, mu duka karuwan mu ce, alhamdulillah. To makamin da nake ciki ni ce aka sa magadin gari na arrondissement communal Niamey 1. Wallahi matsayi ne aka ba mun gode ma shugaban mu da suka ba mu wannan matsayi. Kenan sun san da muna iya aikin, saboda shi ne aka samu, ba a ce ba mace ce ka haiko mun ba ta ba za ta iya wannan aiki ba, a dibi duka wannan ba. Waga tambaya ta ka tsokana ce, amma kowace mace aiki in ta hita waje ne take da wani matsayi. Waje ne kake da wani matsayi. In ka komo gida, wannan matsayi waje kake aje shi, sai ka bar shi ka shiga cikin gida. Macen arme, kin shiga cikin macen arme, uwar ɗiyanki kenan, ba matsayin ba mu zance wani a waga minister ce, waga kanal ce, waga wane ne. Wannan matsayi da Allah ya ba mutum waje ne kake barin shi, ka shigo cikin gidanka shike.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.